أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله له كمال، ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda a cikin falalansa da ikonsa ya ƙaddara mana saduwa a cikin wannan rana mai albarka ta ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin fara karatu cikin fannin fiqhu, wanda za mu fara da wannan littafi ne mai suna ƙawa'idi, wata al'aƙa'idu tauhidiyya, wanda shi wannan littafi yana da fa'idoji da dama. Sakamakon a cikin shi akwai al'aƙa'idu tauhidiyyatu, ƙudurce-ƙudurce na tauhidi wanda suka haɗo sifofin Allah Maɗaukakin sarki guda 20 wanda suke wajibai, mustahilai wanda suka kori guda 20, da kuma sauran lawazim da abubuwan da suka wajaba wa manzanni da wanda suka koru da dai sauransu, da kuma hukunce-hukuncen sallah, har da kuma su murshida da kuma fawa'id da dama, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya amfanar da mu da abin da za mu karanta shi na daidai a cikin wannan littafi, na kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya yafe mana. Shi dai wannan littafi littafi ne wanda kai tsaye ba za a ce ga wanda ya rubuta shi ba, hakan sai ya zamanto wata dama ce ga waɗansu bayin Allah da ya zamanto kamar sun samu dama kafa, wata kafa ne wanda za su soki littafin sakamakon abin da ke ciki bai yi daidai da nasu fahimta ba ko kuma ra'ayi ba. Wa'insu kuma sukan jingina shi abin da ya biyo na tauhidi, to ya yi shi ne akan tsarin tauhidin ashariya, wanda ake jinginawa zuwa ga Abul Hassan al-Ash'ari, wanda dama a malamai na tauhidin ma malamai na duniya gaba ɗaya idan ka cire wannan gida biyun, Abul Hassan al-Ash'ari da Imamul Maturidi, ka cire su da ɗalibansu, to za ka ga cewa babu wani sauran malamai kuma a duniya, domin su suka yi ƙoƙari suka tsaya tsayin daka bisa tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda in ka ji an ce Ahlus sunna wal jama'a masu ake nufi. To wannan sai ya bayar da dama na wasu da su soki littafin. Rashin sanin mai littafin ba aibi ba ne. A duba abin da ke cikin littafin yana kan daidai ko kuma a'a kuskure ne. Idan daidai ne, falillahi alhamdu, sai mu ɗauke shi mu yi amfani da shi. Idan ba daidai ba ne, shine za ka kawo wannan. Littafi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa albarka. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki da ya fa'idantar da mu da abin da za mu ji a cikinsa. Za mu fara kamar yadda malam ya fara. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Bismillahi, sunan Allah Da taimakon Allah da agajinsa za mu yi wannan karatu. Ar-Rahmani, mai yalwataccen rahama a duniya, bi ma'ana mai kyauta a duniya. Ar-Rahimi, mai keɓantacciyar rahama da jin ƙai a lahira wa muminai. To, Ar-Rahman wata ni'ima ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba wa kowa a duniya, zai ba wa mumini, zai ba wa wanda ba mumini ba, zai ba wa wanda ya bi tafarkinsa, zai ba wa wanda bai bi tafarkinsa ba, zai ba ma wanda ya kiyaye saɓonsa, zai ba ma wanda ma yake yin saɓonsa. Ar-Rahmaniya kenan. Ar-Rahim kuma wannan rahama ce, wata jin ƙai da ya keɓance a lahira ba don kowa ba sai dan muminai. Wa kana bil muminina rahima, sai dan muminai. Wa sallallahu, Allah kai daɗin tsira, alan nabiyyil karimi, a bisa annabi mai girma, watan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadhihi al-aqaid at-tauhidiyyatu, wannan ita ce ƙudirce-ƙudirce na tauhidi, wanda sau tarin lokaci za mu ji daga cikin waɗansu ‘yan uwa, musamman malamai islamiyya, idan suka zo nan suna cewa hadhihi al-aqaid at-tauhidiyyatu, wannan ita ce ƙa'idoji tauhidi. Allah Ubangiji ya saka ma malam da alkhairi, a Maulana Sheikh Abubakar Umar Sharif Sufi, wanda ya fassale shi ma yake cewa al'aqaidu jam'i ne na aqida, aqida mufradi guda ɗaya, al'aqaidu jam'i ne na aqida ɗin nan. Al'aqidatu shine ƙudircewa, al'aqaidu ƙudirce-ƙudirce. Shi kuma wancan alƙa'idatu ga nan ma a cikin littafan masu ƙa'idoji muna yi su nahawu da sauransu. Alƙa'idatu shine ƙa'ida mufradin shi, sai kuma jam'insa shine alƙawa'id. Wannan al'aqa'idu ƙudirce-ƙudirce. Al'aqaidu tauhidiyatu, hadhihi al'aqaidu tauhidiyatu, wannan ƙudirce-ƙudirce ne na tauhidi. Awwaluha, na farko, alwujudu, samuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah maɗaukakin sarki. Ita wannan alwujudun, sai mala ya ce mana wa hadhihi hiya nafsiyatu, wannan ita ce nafsiyya, ma'ana ita ta keɓantu da zatin Allah ne kawai maɗaukakin sarki, bi ma'ana babu wani abu da za a gwama da shi, a'a, ita tana tare da zatin Allah ne maɗaukakin sarki. Shine ake cewa nafsiyya, samuwa. A wa hadhihi hiya nafsiyya, wannan ita ce nafsiyya. Wal qidamu, sannan akwai gabata, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wal baqa'u, wanzuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wal mukhalafatu, saɓawa ga halittu, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wal qiyamu bin nafsi, tsayuwa ga zati, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wal wahdaniyatu, kaɗaituwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To, alwujudu.
Ita sai Malam ya ce mana wa ha'ula'i hunna salbiya, waɗannan su ne salbiya wanda sun tuɓu gabarin kowa sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma su akwai abin da aka raba musu. Alwujudu shine samuwa, ba wai da ita abu ya ce nafsiya, ba wai da ba ta tare da zatin Allah ba ne sai daga baya. A'a, ita fil azal tana tare da zatin Allah ne maɗaukacin sarki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a fillahi shakkun fadirar samawati wal ardi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan to ita ne nan mene annafsiyatu. Sannan sai alƙidamu, gabata. Duk wani abu da ka sani domin daɗewan shi, to zatin Allah Maɗaukakin sarki ya gabaci wannan abu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine nan ya gabaci komai, ya gabaci kowa, kuma duk abin da ka sani yana da farko, haka zalika yana da ƙarshe. Shi kuma Allah babu farko, ba ta riskansa ba, kuma ba shi da ƙarshe. Alƙidamu gabatuwa, albaƙa'u wanzuwa. Komai zai ƙare, amma zatin Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan diman da'iman abadan sarmad, yana nan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana dukkanin wanda yake duniya zaman me yake jiran mutuwa. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da komai da kowa na duniya da su ƙare, amma zatinsa shine nan zai zamanto ya tabbata. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A kullu man 'alaiha fan, dukkanin abin da ke cikinta da ke kan duka gaba ɗaya zai ƙare. Ita duniyan nan kowa da komai ita kanta nannaɗe ta za a yi. Wa yabqa wajhu rabbika, zatin Ubangijinka shi kadai zai zamanto ya wanzu. Dhul jalali, ma'abocin ɗaukaka, wal ikram, da karamci. Sai na gaba, al-mukhalafatu lil hawadith, saɓawan kamanni ga halitta. Ba za ka, in ka ga wani za ka iya cewa ya yi kama da wani, amma babu wani abu da za ka samu cewa gashi na Allah ne ya kama da wata halitta, ba za ka taɓa samu ba, ko a aiki ko a magana. Shi yasa idan ka tsaya ka saurari Alƙur'ani mai girma zai tabbatar maka da lallai wannan Alƙur'anin ba zancen ɗan adam ba ne, zancen ubangijin ɗan adam ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da yayi kama da shi, wa huwa as-sami', Allah shi mai ji ne, al-basir kuma mai gani ne. Na gaba, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, tsayuwan Allah Maɗaukakin sarki da kansa da zatinsa. A nan duk iya ɗaukakanka, duk iya mulkinka da sarautarka, baka isa ka iya tsayuwa da kanka ba. Hasali ma wanda Allah ya fi ba abin hannu shine bai iya ma tsayuwa da kanshi. Sakamakon za ga Komai yin musu ake yi. Abinci ne kawai za a ce ba yin musu za a yi ba, amma wanki, guga, wane ne da sauransu duka abinci ne kawai za a ce sai wanka. To haka zalika tsayuwa da kai, bi ma'ana kai a karan kanka, tufafin da ke jikinka kai kai wani ne ya yi, hular da ke kanka wani ne ya yi, ba kai kai ba, takalmin da kake sa wani ne ya yi, ba kai kai ba. To tsayuwa ya zama baka neman taimakon kowa, wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yamuhu yamu alqiyamu bin nafsi kenan, tsayuwa ga zati, baya jiran kowa. Bi ma'ana yanzu idan ya zamanto cewa an kwana gari ya waye, kowa zai tashi ya tafi ina wurin nema, wannan zai tafi ofis, aikin gwamnati ko na kamfani, wannan zai tafi kasuwanci, wannan zai tafi sana'an hannu. Duk saboda mene? Saboda mutum ya dogara da wannan sana'ar da ita mutum ya dogara. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu da ke ya dogara da shi, a'a shi ne nan ya dogara da kansa. Shine qiyamu alqiyamu bin nafsi kenan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Cewa ya ku mutane, ku ɗin nan fa fakirai ne, mabukata ne zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wal gani, shine mawadaci, alhamid kuma abun godiya. To qiyamuhu ta'ala bi nafsi, alqiyamu bin nafsi kenan. Na gaba shine alwahdaniyatu, kaɗaitaka kowane iri ta kowane fanni, cikin zatinsa, cikin sifofinsa, cikin ayyukansa, Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa law kana fihi ma alihatun illa Allahu lafasadata wa subhanallahi rabbul arshi amma yasifun. Da ya kasance akwai wani Allah wanda ba Allah shi kaɗai ba a cikin sammai da kasai, to wallahi la fasadata, da sun ɓaci. Fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, rabbil arshi amma yasifun, a ubangijin al'arshi game da abin da su waɗannan mushrikai kafirai suke siffantawa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wa ilahukumu ilahu wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim qul huwallahu ahad, ko kuma innama huwa ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ga sunan ayoyi da dama wanda suke tabbatar mana da wahadaniyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu duk a cikin halitta babu wanda za a ce magabaci ne, in ka ce wannan to wani ya gabace shi ya rasu. Albaqa babu shi wannan ma kwata-kwata, kowa zaman jiran mutuwa yake. Almukhalafatu, wani zaka iya ganin shi ma sabawa kamar wani, zaka iya ganin wani mai kaman shi komai da komai. Wal qiyamu bin nafsi, haka tsayuwa da zati shi ma wannan ba zai ga kowa ba sai ga Allah madaukakin sarki. Wal wahdaniyya da kadaitaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu takaita ana abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.